Akwai aƙidar da ake mutum yana da ita ba za ka yadda ba. Yanzu misali, akwai mutumin da yake da aƙidar da ya waƙa ya ce Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya. Yanzu in ba dan wannan ban Allah Allah ya yi ɓatacce ne ba, ya zai kalli Shehu Ibrahim Inyas ya ce masa Allah ne, ku bar tambaya? Ya za ya faɗa? A 1975 ya mutu. Dududu da rayuwarsa zuwa daga rasuwarsa zuwa yanzu bai fi shekara 50 ba, bai fi shekara 50 ba. Amma wani zai ce Allah ne. To kaga wannan ai alama ce ta cewa wannan ya taɓe. Shi sa zai kallo ne ce mai a wannan ne. Yanzu kalli aƙida ta Shi'a, wasu daga cikin su ci gyaran Qur'ani, wasu ci gyaran Annabi sallama, wasu su faulting sahabbai, har ma wasu su kafirta su. Logically, in za ka yi tunani, manzon Allah sai salama komai Allah first class yake bashi, ya aka yi zai bashi abokan banza? Wannan zai yi? Kaga ba zai yi ba. Amma sai ga mutum logically ma ya kasa gane, ba maka kalli nassi ba. To balle kuma ka zo wannan aqida ta yanzu ta kwanan nan, in ba damsul basirati ba za ka yi da ita? Wannan aqida qur'aniyun, ya za ka yi da aqida qur'aniyun? Wani malamin su a Kaduna, Fuad na Kibla FM, ya kira shi a waya, ya ce mai yana so su magana ne akan rako'in sallah. Sai ya ce a ina za a samu rako'in sallar magariba a cikin Alƙur'ani? Sai ya kashe waya. Da haka daga nan Fuad ya ce sai na ƙara kiransa. Sai ya kira shi, yana kiransa ya ce mai na wani abu kawai, sai ya gudu. Dan Allah, aƙidar da ba za ka kare ta ba sai dai ka gudu, me amfaninta? Muna gane ha? Shi kansa wanda ya fi kowa shi ƙinci a cikinsu, kasan Malam bin Usman ya ce sunansu shaitaniyun. Ya zo aka ce masa a ina aka ce tunda Allah ya ce wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, kai nan kaga wannan ya ce kai sujuda. Nan ba an ce ai sujuda ba a cikin Qur'ani, ba akwai ayin sujuda ba? Sai aka ce masa to a ina ne aka ce a dago? In an yi sujuda ta farko an dago, to ya ce a dago? Da ya ce sai ya ce Allah ya ce wai wa tawakkala 'ala al-azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wannan ya ce ayasa. To kaga tun farko tun da shi bai da hadisi ba, tun farko ya cutar da kansa. Saboda a farko sai ya ce wa tawakkala 'ala al-azizir rahim, ya ce akwai qira'a kuma fa tawakkala 'ala al-azizir rahim. Kaga in ya ce akwai wata qira'a daban, to kaga yanzu kuma ya koma fannin riwaya, kuma shi bai da hadisi ba. Tunda abubuwa ne guda uku: akwai qira'a, muna ganewa, akwai riwaya, akwai tariqa. Duk wani yana cikin ilmul qira'at. Akwai qira'a. Yanzu misali da aka ce ma ayar Allahu alladhi khalaqakum min da'f, yanzu kaga akwai qira'ar min da'f wata ke cikin suratu ar-Rum. Wannan qira'ar Hamza ce, sannan riwayar Shu'ba, sannan dariƙar ta ce Ubayd ibn Sabah. To kaga shi kuma duk wannan hanyar bai yarda da ita ba. Muna gane ha? Na kaga akwai alqira'at, akwai ar-riwayat, akwai at-turuq. Ko bai yarda da su, amma ya ce akwai qira'ar, kuma shi ya ce bai yarda da shi ba. Sannan wa taqallubaka fi sajidin, abin da malamai suka ce muna ganin kai kawanka a cikin mutane, wata magana kuma a cikin masu sallah, ba inda aka ce dagowa ake a tashi. To da haka shi tambayar da zaka mai wannan fassarar tasa, wannan fassarar tasa, dan Allah ku cire yaran nan, dan Allah. Da haka wannan fassarar da shi yayi, a ina ya samu ta? Kaga har yanzu muna nan akan matsayin mu na cewa Allah ya ba manzon Allah alqur'ani dan yayi wa mutane bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa Allah ya dora wa nauyin bayanin alqur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko?
To shi bai yarda da bayanin manzo Allah sallama, amma ya yarda da nasa. Kuma saboda yake dan son zuciya ne shi. Na gan shi a gidan Ɗahiru Bauchi, yana lokacin da Ɗahiru Bauchi ya rasu yana bayani. Wai sai kafa hujja da hadisin kana khuluquhul Qur'an. Wai an tambayi Aisha game da ɗabi'un manzo Allah sallama, tace kana khuluquhul Qur'an. To kai me haɗa ka da hadisi? Ba ka da alaka da shi. To wallahi duk wanda yake so ya tabbata akan gaskiya, to ya tabbata akan Qur'ani da Sunna. Babu kuskure a cikin su. Amma duk hanyar da ka ɗauka daidai kake da ɗan birin da ya hau sama. Kai kana ganin ka rufe jiki, amma ka yi sama, mutane suna kallon bayanka. Amma ba da taɓewa za a yi mutum ya haka? Kuma duk zargin da za a ake masa, ai dole ya tabbata. Mutane suna zargin cewa kwangila aka bashi. Dan Allah, in ya tabbata gaskiya ne kwangila aka bashi, menene amfanin ka sai da addinin ka a baka abin duniya? In ya tabbata. Kuma ta inda za ka gane shi fa yana cikin matsala. Yanzu karatunsa ya koma ya ce bari ya sa mutane suna. Kuma sai Allah ya jarrabe shi, yana daga cikin mutanen da Allah ya halicce su da muni. Idan da so ake a sa mai suna, shi sunan da za a sa mai ba zai kare ba. Ana faɗa a Gombe, wai ya ce wai zai samu suna. Na ce dan Allah ka kalli halittarsa, ka kalli halitta ta, wai ce shi zai samu suna. To ba dan mu ɗabi'an mu kawai illa mu kure ka ba ne da aya da hadisi. In na fara sama suna ba sai ka sha mamaki ba. Wallahi na fara sa mai suna sai ya gudu, saboda ni da halittarsa zan kalla, halittarsa zan kalla da zan sa mai suna. To amma ba yadda zai yi, bai da hujja. Shi sa za ga iya daga cikin abin da yake tayar mai da hankali a ce a yi muƙabala. Tun da aka sa cewa za a yi muƙabala a Katsina yake guje-guje. Shine ya tafi Jos gurin arna, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya gudu ya tafi gurin yan ɗariƙa, daga nan ya ɗebe su tafi coci, su ringa cewa Trinity imani ne, wane ne imani ne, wane ne imani ne. Ya ƙi yadda ya zauna a garin saboda yana gudun ai muƙabala da shi. Wallahi guduwa yake, ko ba zai iya zama ba. In ku ya isa yana kan gaskiya, dan Allah ya zauna a tattauna da shi. Daga ranar za mutane za su gane cewa abin da yake kira akan kansa ƙarya ne. To abin ban tausayi kuma shine yan ɗariƙa su ne abin tausayi. Yana cewa zai yi ritaya, zai yi ritaya. Su sun kasa gane cewa su zai yi wa ritaya, domin cikin su yake shiga yake ɗiba. Mu Ahlus sunna nan gurin muna da ƙa'ida, muna da tsari, muna da usul ɗin da muke tafiya a kansu. Duk wata aƙida da ta taho ana gwada ta da Ƙur'ani da hadisi, aka ga ta saba, lala za mu yadda da ita? Ba za mu yadda da ita ba. Su ga dama waɗancan ba su da mizani, ba su da skeli. Illar bid'a kenan, ba ta da iyaka. Idan mutum ya zo ya bid'a iya nan, goban wani ya zo ya iya nan, ba kai mai musu ba. In ka ce kai abin naka ya wuce gona da iri, to sai ya ce ma kai kuma me yasa kai? Da Allah ba haka ba? To da haka zai ɗaɗɗebe musu mutane ya tafi. Wannan ita ritayar da yake tunanin zai yi. Amma mu a cikinmu ba zai iya wannan ritayar ba, ba zai iya ba. Kallonsa muke kawai, ba abin da zai iya yi sai dai ya kira wani uban daba, wani maji daɗin uban daba, wani ɗan daudin malamai, wani karo kaza. Kawai wannan abin zai iya faɗa. Amma in aka zo muƙabala, ina tabbatar masu ya gudu. Kuma dan Allah, duk wanda ya sallah cikin dare ya roƙi Allah, Allah ya sa wannan bawan Allah ya tsaya a muƙabalan nan da shi, domin wani ita ƙarshen sa an jefa shi a kabari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka sa wannan bawan Allah da ya zo da da'awa ta ƙarya, Allah ka sa ya yadda a zauna a yi muƙabala da shi. Allah, wannan tsoron da yake damun sa yake guje-guje, Allah ka cire masa shi, Allah ka koro mana shi. Sai Allah ta'ala ya ce:
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا توكلت وهو رب العرش العظيم.
Nam, Allah tabaraka wa ta'ala yana tuna muminai bai wadda ya musu na aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam daga cikin su, wanda dama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ne ya addu'a.